Don haka kada ka lissafa ranka cikin masu kaiwa gobe. Na ƙarshe ce wa adda nafsahu min al-mauta, yamma lissafa kai ne cikin matacce, kama ɗauka kai matacce ne. To idan Allah ya alƙawali ana saba alƙawalin? Allah ya yi alƙawali kullu nafsin.
Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
Tunda ko Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa dukkanin rayuwa sai ta mutu, ka san babu wanda ya isa hana maka mutuwa. Don haka baka lissafa kanka cikin matacci. In ko har ka lissafa kanka cikin matacci, to bai kamata ko a gane ka cikin sha'anin duniya dumu-dumu ba. Bai kamata a ga kayi dumu-dumu, kayi kane-kane cikin duniya, ka manta da rayuwar lahira ba. Bai kamata a same ka cikin waɗanda sun manta da ana mutuwa ba. Kamata a same ka kullum kukan mutuwan nan kake yi, kullum ka tuna kukan kake, ya za ka haɗu da Allah ko me za ka faɗa ma Allah. Kullum haka ya kamata a same ka kai mumini nagari. Haka magabatanka duka suka ƙare. Akwai huɗuba ta ɗan Fodiye wanda idan aka tsaya aka karanta ta aka fassara ta tiryan tiryan yadda ya kamata sai ka yi kuka. In ka je da ɗan Fodiyo yake fassara duniya, yake aibanta duniya, yake ko bayani akan mutuwa da lahira. Don haka duniya darul fana'i ce, ba darul baqa ba, ba a dawama cikinta. Duk yadda ta ɗaukaka ka kuma wata ran sai ta aje ka. Ina waɗanda suka yi mulki zamanin Sardauna yau duk ina suke? Yau duk babu su. Kai lokacin Kangiwa ma ina gwamnonin da suka yi na lokacin Kangiwa na Najeriya? Tattarkato su ka lissafa su guda nawa suka rage. In ma akwai waɗanda suka rage, kalla suka gani ana yi da su yau ko an daina yi da su. Kalli jikin suka gani, kalli yanayin suka gani, ce su tashi su yi gudu, abinda suke can da ce su tashi su yi. An bar su daga su sai 'yan jikoki su ne musu tatsuniya ko? To haka fa za ka koma ko da Allah ya raya kaɗin ka ci gaba da rayuwa ta duniya. Don haka rayuwa ta duniya ta nawa? Kai sa kanka cikin al'amarin lahira. Yi irin na Khalid bin Walid, wanda lokacin da mutuwa ta iske shi bisa gado yana kuka, ya tashi ya ce Khalid ya je jihadi guri kaza, ya so ya mutu bai mutu can ba. Khalid ya so ya yi shahada guri kaza, Khalid ya shiga yaƙi kaza, ya shiga surmuku kaza, ya shiga turnuku kaza, ya afka can ya afka nan, bai yi shahada ba. Ya ce yau ga hasara ta cimma Khalid zai mutu bisa gado, ya ce Allahumma la namat ainul jubana. Yi irin na Umar Al-Faruq wanda ya ce inna kunna qauman azilla, can da mun kasance mutane wulaƙantacci, fa a'azzana Allahu bil Islam, Allah ya ƙarfafa mu da musulunci. Yace idza zahabna naltamisul izzata min ghairihi zalalna, in ko muka ce za mu koma neman girma ga duniya da jin daɗin duniya, yace wallahi za mu wulaƙanta. To waɗancan balle mu da muke cikin duniya mara daɗi, kullum an kashe wani, an halaka wani, bala'i na safe daban na rana daban, bala'in da baka saba ji ba can da gashi kana ji, bala'in da baka saba gani ba can da gashi kana gani yau, bala'in da can da sai dai a ce ga tarihi an taba jin wani labari mai kama da shi, gashi gaban ka yau kana gani. Wani daɗi ya rage cikin wannan duniyar? Wallahi duniyar da babu Annabi Muhammad cikinta ya batta wannan duniyar tun sannan ta ɗebe daɗi. Tun sannan duniya ta ɗebe daɗi. Anas bin Malik ya ce wallahi ma ra'aytu yawman aqbaha min yawmi mata fihi Rasulullah. Yace ban taba ganin yini mafi duhu, mafi baki, mafi ɗaci kamar yinin da manzo Allah ya yi wafati cikin shi ba. Tun da lokacin ba su koma jin daɗi ba.
Tun da lokacin Bilal ma ya kwashe kayan ce bai iya zama garin Madina bai ganin manzon Allah. Subahim ta yi ya zo bi dan manzon Allah, ya saba duk subahim ya zo ya ce ya Rasulullah as-salat as-salat, bai iske manzon Allah ba, ya ce wallahi bai iya zama. Ya tashi ya bar garin Madina. Wata rana lokacin Al-Faruq an karɓi masallacin Baitul Maqdis, sai ga Bilal ya taso ya shigo cikin ƙasar ta Sham zai je wajen aikin hajji, ya haɗu da al'ummar musulmi. Suka ce wallahi sai kai muna kiran sallah domin ka tunatar da mu ayyamu Rasulillah. Bilal ya tashi da asuba ya yi kiran sallah, wanda dukkanin sahabban da suke gurin babu wanda bai jiki riga shi da hawaye ba. Ya tuna musu babban masoyinsu, jin daɗin rayuwarsu, farin cikin rayuwarsu, sanyin idonsu, Annabi Muhammad. Wallahi su Umar duka kuka ake, su Abu Ubaida bin Jarrah, su Khalid bin Walid da dukkanin sahabin da yake wannan wurin kuka suke yi. Ya tuna musu rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wayanda duniya su ba ita ce gabansu ba. Wannan hadisin ka duba littafin Al-Musannaf na Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shaiba, shine hadisi na 35,459. Haka ma Mawsu'at na Ibn Abi Dunya, ko ka duba Kitabun Zuhud na Ibn Abi Dunya shafi na 100, da kuma Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi hadisi na 10,565. Sannan za ka iya samu ne a cikin at-targhib wa tarhib da a cikin aljami, ya zo ma a cikin da'iful jami hadisi na 797, da'iful targhib hadisi na 1868 da 1950, da kuma silsilatul ahadisi da'ifa hadisi na 2292.